Godiya ga sojawanmu na Niger da cewa cikin 'yan awoyi suka cimma duka wannan tarzoman da aka so a kawo mana jiya a aéroport Niamey. Wannan ya nuna na cewa sojawanmu ba kanwan lasa ba ne. Sojawanmu matasa cikin gaugawa suka je suka nuna da cewa fa ransu nan suna iya ba da shi don su kare ƙasa, kuma shine suka yi cikin 'yan awoyi, cikin awoyi kaɗan suka yi maîtrisant situation. Mun gani cewa wajejen minuit kenan Niamey sosai mutane a firgice, a tsorace, amma ba tare da wani dogon tashin hankali ba sojawanmu alhamdulillah suka kama suka cimma wannan situation kin, suka ci gaba da kwantar da hankalin 'yan ƙasa. To gaskiya gaskiya muna gode ma sojawanmu, Force de Défense et de Sécurité. Wannan risala ce ga sojawa suke aika mana mu 'yan ƙasa da farko na cewa fa yanzu tafiyan nan dole ne mu tashi 100% mu goya musu baya. Idan su Baba Tchiani ko sauran shugabannin mu na AES suke hitawa suna ce mana cikin yaƙi muke, sai mu gani kamar propaganda ne suke. To yanzu abin da aka yi a Niamey jiya propaganda ne? Akwai ɗan Nijar kin da zai tunanin yaushe aka taɓa kawo man aéroport kin Niamey hari? Ba mu taɓa gani ba. Kan mu bari a yaudare mu da wata siyasa, kan mu bari a yaudare mu a riƙa ce mana wai sojawan mu gashi nan su ne sababan abun. Wallahi duka ƙarya ne. Wannan plan ne, hanya ce wanda su wanda ba su san ƙasan namu, su Turawan wajen da wasu a cikin mu Nijar kin, suna so kullum su sa a cikin kanmu na cewa in ba su kin suka dawo ba, ba zan mu zamna lafiya ba. Wannan shine suke so su kai mu. Mu kuma mun ce incin kanmu muke so. Kuma ku je ku karanta tarihin duniya tun daga Sayyidina Adam alaihi salam har yau, in dai akwai wata ƙasa wanda ta tashi ta ce tana son incin kanta da kanta, ƙasa da ta tashi ta ce tana son arzikin ta mata amfani, to babu wata ƙasan nan da ta samu wannan incin a cikin zaman lafiya. Ƙasa ce wanda sai da ta yi gwagwarmaya, ta yi yaƙi na shekara da shekaru don ta cimma goranta. A yau duka manyan ƙasashen da kuke gani sun yi gwagwarmayan yaƙi don su kai inda suka kai. Turai kin sun yi, China ta yi, Rashan ta yi, Amurka tana yi. A cikin ƙasashen Larabawa wanda kuke ga suna da ƙarfi sun yi gwagwarmayan yaƙi ta kansu. Har yau ƙasa da kuka gani dole a yi da ita wanda ta tashi ta kama, ku ga su Turkiya, ku ga su Iran, ku ga su North Korea, ƙasashe ne wanda sun tashi sun yi yaƙi don su kare ƙasansu, don su gyara ƙasansu. Babu ci gaba, babu incin kai da zai zo mana cikin sauƙi. Shekara 60 da muka yi a Niger aka ce muna da independence, mu gane da cewa ƙarya ne, ba a ba mu independence ba. An yaudare mu ne a takarda, amma arzikinmu da tafiyan hukuman ƙasanmu da komai da komai na ƙasanmu ana kontrolan shi ne daga waje. Kawai an nuna mana kamar da cewa babu mulkin mallaka ne a takarda, amma aka ci gaba ana yin shi. Yau ku kalli Niger, ban mu da wani system na karatu mai kyau, ban mu da wani system na lafiya mai kyau. Sojawanmu ƙarfinsu kullum sai a riƙa sa mana wasu mashawarta na Faransa, na Turawa, wanda su sai su riƙa ba da shawara don a karya mana ƙarfin sojawanmu. Kun gani yanzu shekara kusan 3 nan da riƙewan CNSP na cewa mu ne muke tsaro da kanmu, shine suke neman kullum su kawo mana wannan abun. Alhamdulillah yau ne mai lafiya. Alhamdulillah yau sojawanmu sun nuna da cewa Niger ba kan wallasa ba ce. Mu ci gaba da addu'a, mu goya ma sojawanmu baya. Kuma kira ga CNSP, sanhi sanhi, ɗari ɗari, ba wai wajen tsaro ba, hatta hiyan mulki ma yana da kyau daga yau kinan gaskiya a hito da seziyo masu kyau, tunda akwai maƙiyan ƙasa a cikin gida. Kun san su kuma CNSP kun san su, amma kuna ɗari ɗarin ko ku rihe su ko ku kama su, kai a kashe ma 'yan iska. Maƙiyin ƙasa menene amfanin shi? Ɗari ɗari zai kawo mana matsala. Duk wanda aka yi shakkun cewa a siyasance yana haɗa baki da wasu 'yan siyasa a waje da aka mana mugun abu, ko kuma wani wanda 'yan siyasa wanda ya gudu lokacin da aka yi juyin mulki ya mana ƙulla-ƙulla, amma da abubuwa suka kwanta yanzu ya dawo, wallahi ba lokacin a bar su ba ne. Bisa me nasu muke ta kirki a ce an kai ma aéroport Niamey attack ba ƙaramin abu ba ne. Muke ƙara gode ma sojawanmu matasa na wannan ƙarfi da suka nuna na cewa sun isa su kare ƙasanmu su kaɗai. Kuma in dai akwai hannun wasu sojawa na Force Union PNIS, su ma muke yi musu godiya. Sannan kuma hukun mandamankin mu duka ta sojawanmu na Niger, su ma haka muke gode musu da aka yi ƙoƙari cikin 'yan awoyi kaɗan Aka yi maîtrisant wannan situation. Allah ya ƙara kawo ma ƙasar mu zaman lafiya. Amma kan sojawanmu na Niger, hukumar mu kuma ta Niger a hukumce, wannan alarm ne na cewa mu tashi mu yi adalcin nan da ake kukan shi, kuma a yi aiki na gaske dan Niger kinnan yanzu kam, wallahi yanzu kam bisa wata wuta ce muke, wanda maƙiyanmu yana iya aiki da komi da komi don ya zo ya cutar mana ƙasa, tunda abin da ya faru a jiyan nan ba shiri ba ne kai tsaye, dogon shiri ne da aka yi. Muna jinjina ma kenan sojawa da wannan kariya da suka yi ma ƙasa, kuma muke fatan insha Allah a ƙara multiplyan wannan effort kin don tsaro. Tsaro shine farkon tafiya. Allah ya ƙara kare ƙasarmu Niger, Allah ya ƙara ba sojawanmu nasara a dukkan hilin daga. Allah ya samu dace.